نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Wannan shine darasi na 125 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau mun ini 16, muna daren 17 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1445, daidai da 22 ga watan 6, miladiya 2024. Idan ba manta ba, ya rage muna hadisi ɗaya a babu alƙasm, babin da yake bayani game da yadda ake rabo tsakanin mata. Hadisin da malam zai kawo wanda da shi zai cike wannan babin shi da hadisi na 10 a babin. Za a yi magana ne game da wuce gona da iri a wajen dukar mace, wajen bugun mata. Malika na Abdullahi ibn Zam'ata radiyallahu an, an karɓo daga Abdullahi dan Zam'a, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qal, cewa yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yajlid ahadukum imra'atahu, kada ɗayanku ya daki matar shi jaldal abdi, irin yadda ake dukar bawa. Rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne. A ƙarshen hadisin annabi alaihi salatu wassalam ya ce summa yujami'uha ko summa yujami'uha akhir al-yawm, sannan kuma a ƙarshen yini mutum ya nemi tarewa da ita. Wato kada mutum ya daki matar shi irin yadda ake dukar bawa, sannan kuma da dare ka matso a kusanta wajen neman biyan buƙata. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito shi. Marwaci wannan hadisi shine Abdullahi ibn Zam'a, yana ɗaya daga cikin Qurayshawa masu daraja sanannu a tarihi. Abin da wannan hadisi yake karantarwa yana magana ne game da ɗabi'ar dukar mata. Idan ka kalli nassoshi na shari'ar musulunci, idan muka fara da ita dukar karan kanta, wankan nan ku rage ta, ita dukar karan kanta akwai abin da ake kira uquba a musulunci. Uquba shine idan mutum ya yi laihi a ladabtar da shi da wani abin da zai dakatar da shi daga maimaita irin abin da ya aikata na ɓanna. To ababen da shari'a ke sa gurin uquba suna da yawa. Wani lokaci akan sa mutum ya yi ibada ne, a ce mutum ya yi kafara ta azumi misali, ko a ce misali mutum ya yi kafara ta ciyarwa a lokacin da mutum ya afka ma wani kuskure ko wani laifi. Wani lokaci akwai zunubin da in ka yi shi sai shari'a ta ce za a zane mutum ne, kamar misali idan mutum ya yi zina wanda bai taba aure ba, ko kuwa ce za a jehe mutum har mutuwa, kamar idan mutum ya yi zina yana da aure, wannan sai a ce mishi arrajum. Ko kuma shari'a ta ɗora hukuncin kisa kan mutum, kamar idan mutum ya kashe mutum, ko idan mutum ya ainihin yi ridda ya bar addinin musulunci. Waɗannan dukkansu uqubat ne. To daga cikin uqubar da shari'a ta yi tanadi akwai bugu. Daga cikin uqubar da shari'a ta yi tanadi akwai bugu, akwai duka. Sai dai shari'a tana bambancewa tsakanin duka ta ladabtarwa da duka ta azabtarwa. Duka wadda shari'a duk ta yi umarni da ita shine wadda za ta sa hankalin mutum ya dawo a ladabtar da shi ba tare da an illanta shi ba Ta yadda za a ɓaran mai da wata gaba daga jikin shi, ko kuma za a salwanta mai wata gaba, ko kuma ya zamanto ya rasa wata gaba, a bugi mutum ijiya ta hoshe ko a karye mai hannu ko abin da ya kama da wannan, ko ta yadda za a lalata fatar mutum, ta yadda za ga an zazzane mutum da irin yanayin da in ka gan shi za ka san da ya saba ma ɗan adamtaka. To irin wannan shari'a ba ta umarni da shi. Amma ɗan bugun da zai ladabtar da mutum a wurare da yawa shari'a ta zo da shi, kamar yadda muka yi a babin zina shari'a ta zo da shi. Haka a babin sallah, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan yaro ya kai shekara 10 baya sallah to a dake shi, bugu wanda yake na ladabtarwa. To a irin wannan babin wanda shari'a ta ba da damar a bigi yaro don ladabtarwa, ko kuma a bigi koda namiji a zane shi idan ya yi zina, ko mace in ta yi zina, a irin wannan babin ladabtarwa akwai matakin da shari'a ke ba da damar a bigi mace. Wannan ne nake so ku fahimta. Allah madaukakin sarki a suratul Nisa kan rage wannan, ya ce game da mata: wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wajruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Matan da kuke tsorar bijirewarsu da kangarewarsu, Allah ya ce ku yi musu wa'azi, ku yi musu nasiha, a ja musu hankali, ko daga ɓangaren mijin, ko daga ɓangaren iyayenta, ko daga ɓangaren dangi da abokai da sauransu, a sha mata hankali. In wannan matakin bai unhwane ta ba, sai ya ce me? Wahjuruhunna fil madaji, sai a ƙaurace mata a kwanciya, a ƙaurace mata a saduwa. Idan wannan matakin bai amfanar ba, sai Allah ya ce wadribuhunna, sai a bige su. To kaga a wannan matakin na uku mi shari'a ta ce ayi? Bugu. Amma wani irin bugu? Na ladabtarwa, ba na azabtarwa ba. Wannan nassi ne a Qur'ani, baya karɓar wani tawili da zaka yi. Allah kuma ya zo da shi a matsayinka na musulmi, kuma wajibi kai imani da wannan. In ka karyata shi zaka yi da musulunci ne. An fahimci wannan? To in ka kalli kuma ɗaya ɓangare ɗaya, sai ka samu Annabi alaihi salatu wassalam yana kushe ma maza bugun mata, ba yana ƙayyata waccan ayar ba ne. A waccan ayar ma'anarta shine a matakin nan na uku da ya dace a bigi mace in ya kama a yi mata shi ba aibi ba ne, wannan ne gurin ayar. Amma kuma ta ɗaya ɓangaren ya zamanto in ka zo za ka bigi mace, idan ta kama a bige ta ɗin, za ka yi mata bugun da zai huce iyaka, za ka karya mata gaba, za ka kumburar mata da huska, za ka fasa mata ido, za ka illata ta. To wannan sai zamanto bai dace da abin da shari'a ta zo da shi ba. In an san mutum da irin wannan aibi, asali ko aure bai cancanta a bashi ba. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikin mata, Fatima bintu Qais, lokacin da aka zo neman aurenta, mutum uku suka hito mata. Ɗaya Muawiya ne, ɗaya Abu Jaham, mutum biyu. Ya ba ta shawarar ta auri Usama, ta ƙyale dukkan waɗancan guda biyu. Ta ce shi Abu Jaham, ya ce shi Abu Jaham mutum ne wanda bai sauke sanda daga kafaɗar shi, kamar yadda ya zo a wata riwaya, kana darraban lin nisa, mutum ne wanda an san shi da dukan mata. To kaga nan sai da yake yana da wannan ɗabi'a a babin shawarar aure, da yake akwai wanda ya hishi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a auri Usama a ƙyale shi, kamar yadda ya ce a ƙyale Muawiya saboda su'ulukun la mala lahu, baya da dukiya. Haka Annabi alaihi salatu wassalam wani lokaci sahabbai sun zo gurin shi, suka ce mishi mata sun cika bijirewa, sun cika kangarewa, ya kamata a ba su dama in mace ta yi laihi mutum ya bige ta. Sai ya buɗe ƙofar. Kamin ka ce mai, mata sun yi tawaga guda sun zo gida Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ta ce an dake ta, wannan ta ce an mare ta, wannan ta ce an mata kaza. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tara sahabbai, ya ce labari ya zo gare ni kuna dukar mata irin abin da ya huce iyaka. Ya ce ku sani masu wannan ɗabi'ar daga cikinku laisa bi khiyarikum, ba mutanen kirki ba ne daga cikinku, ba su ba ne zababbu. Kaga nan me Annabi yake kushewa? Ka mai da bugun mata ya zamanto ma ɗabi'a, kuma ka zo za ka bige ta ka huce gona da iri bisa kan irin tsarin da shari'a ta tsara. An fahimci wannan? Waɗannan nasoshin babu cin karo tsakaninsu da juna.
Karka kore bugun gaba ɗai, kuma karka buɗe ƙofar shi gaba ɗai. Kamar yadda ka san magani ne, ba a shan magani haka kawai sai akwai matsala. Kuma ya ga zo shan maganin za a yi shi a me? A matakin da ya dace. Da haka matsalar da ake samu a yau shine za ka samu irin feminista da sauransu wanda za su ce kwata-kwata ba a bugun mace, ko su ce kwata-kwata ba a bugun yaro. Wannan kuskure ne. Akwai irin yara da irin mata da irin matakin da zai kai wanda akan buƙaci a bugi mutum, kamar da nassin Qur'ani ya gai. Ko da namiji din in yayi zina kaga za a zane shi. An fahimci wannan. Sannan kuma a lokaci ɗaya za ka samu su kuma wanda suke riƙe wacce ayar wadribuhun ne ce Allah ma ya ce addake su, shi kuma ya mai da matar shi kamar ganga. Abu ɗaya biyu ya kwamce ta, wata ma sai an kai ta asibiti, wata ya ɓarar mata da ciki ba. To waɗannan su ne wanda annabi yake cewa laisa ula'ika bi khiyarikum, waɗannan ba su ba ne zaɓaɓɓun mutane daga cikin su masu wannan ɗabi'a. Waccan aya annabi alaihi salatu wassalam akai Allah ya saukar mai da ita kuma ya san da ita. Amma Aisha take cewa annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa dukar mace ba, bai taɓa dukar yaro ba, annabi bai taɓa daga hannun shi ya bugi wani sai dai a jihadi alaihi salatu wassalam. To kaga wannan shi annabin da ayar ta sauko mai kaga yadda ya fahimce ta kuma yadda yake mu'amalantar ta. To a nan sai annabi alaihi salatu wassalam ya ga cewa sai ya ba da wani misali wanda hankali yake karɓan shi da gaugawa. Ya za ka daki mace kuma da darka zo neman biyan buƙata a gurinta? Yana so ya nuna maka munin abu. Amma duk wanda ya zamanto an san shi da ɗabi'ar dukar mata, to kaga wannan ya zubar da kimar shi kenan. Alqadi Shuraih, ɗaya daga cikin tabi'ai, wanda ya zo ana bayani kan alƙalan musulunci a tarihi, daga cikin tabi'ai za ka sashi mutumin farko. Shi ne wata rana ya shi makwabcin shi yana dukar matar shi, ya ce iko Allah, ya ce ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahu, ya ce fashullat yamini hina adribu Zainaba, ya ce fa Zainabu shamsun wan nisa'u kawakibu idza zaharat lam tubqi minhunna kawkaba. Ya ce abun mamaki, ya ce na ga mata maza na dukan matansu, ya ce ni dai wannan hannun nawa Allah ya sa ya shanye duk da na ɗaga shi zan bugi Zainab. Ya ce don ka san ita misalin Zainabu kamar rana ce, idan ta bayyana duk taurari na bacewa, to haka misalin ta yake a cikin mata. Ya ce misalin Zainabu kamar rana ce, yayin da ta bayyana duk wani tauraro zai ɓace. Ya ce to haka misalin Zainabu take, ina ni na iya dukar ita Zainabu ɗin. To kaga wannan alƙali Shuraih yana so ya nuna maka cewa dukar mata ba ɗabi'a ba ce wadda mai kyau ce, wadda za a ce mutum kaga har mutum yana bishinta shi bai ɗaga ma mace ƙafa. Balle idan an ce maka mutum yana da baƙin sancir ɗin nan, ko kuma tsohon ɗan dambe ne ko abin da ya kama da haka, to sai ta gwada ga matar shi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, ya ce rigima da wanda ya yi ƙarhinka sakarci ne, rigima da wanda ka yi ƙarhin shi kuma sakarci ne. Wanda ya yi ƙarhinka wawanci ne ka zo ka yi rigima da shi, saboda zai kwamce ka ne ya halaka ka a banza, saboda ya yi ƙarhinka. Haka ya ce wanda yake ƙasa da kai, wanda ka yi ƙarhin shi kuma ka yi rigima da shi, shi ma sakarci ne, saboda mutane za ka baka da wayo. Kamar za ka huƙeƙe kana rigima da ɗan yaro, cikin ina girman ka, ina hankalin ka kake wannan yaron me za ka yi da shi? To kaga ai matarka tana me? Tana ƙasa da kai. A shi ka kana dambe, abun yayi muni. Kuma galibi za ga wanda duk suka saba matansu da duka, zai kai inda tun tana haƙurinka ita matar za ta fara rama. Wata ran in baka yi aniya kamin ka gaura mata mari ta riga ka, sai ka samu darasi kenan. To bayan wannan babi sai malai ce babul khul'i, babin da yake bayani game da al-khul'u. Asulin al-khul'u shine an-naz'u, hizge wani abu, cire wani abu, shine al-khul'u. Amma a shari'ar musulunci, wannan a yaren larabci kenan, ka ce al-khul'u shine cirewa ko zarewa. Amma a shari'a ya ga ce khul' a babin aure shine mace ta fanshi kanta daga auren mijinta, ya zamanto saki, neman saki ya bullo daga ɓangaren mace. Kun san asali a shari'a mace ta nemi saki haramun.
Annabi alaihi salatu wasalam ya gai a hadithin da Imamu Abu Dawud ya rawaito cikin as-Sunan, yake cewa duk matar da ta nemi saki a gurin mijinta ba tare da wani laihin da ya kai a nemi saki ba, to ba za ta ji ko kamshin aljanna ba. To ga wannan hadisin sai nuna cewa haramun ne mace ta nemi saki in dai ba a cikin irin halayyan da shari'a ta yadda a nemi saki. Wannan hadisin ba yana nuhin mace ba ta iya neman saki ba ne kwata-kwata, a'a, shari'a tana saita abun ne, cewa abun da shari'a ba ta yadda a nemi saki a ciki ba, in mace ta nemi saki to shiga aljanna haramun ne gare ta. Amma in abu ne wanda shari'a ta yadda a nemi saki a ciki, to neman saki ga mace shari'a ta maida shi mahita gare ta ta rabuwa da matsalar da take cikinta. Dan idan aka ce kwata-kwata mace ba ta neman saki a kowane hali, to ta yi mishin zai ta musguna mata kuma ya ƙi sakinta. To sai shari'a ta buɗa mata wata ƙofa cewa akwai ababen da in suka zo suka bayyana, aka yi ƙoƙarin a ciwo kansu, aka gagara ciwo kansu, to shari'a ta ba da dama mace ta nemi saki. Amma in ba irin waɗannan ababen ba, to haramun ne ta nemi saki. Shi yasa kuma aka ɗauki sakin aka saka a hannun namiji, saboda asali shine mai auren, shi ke ba da sadaki, shi ke ciyarwa, shi ke shayarwa, shi ke da jagorancin gida. Da haka sai aka ba shi ragama auren. To sai Allah ya ce a cikin Alqur'ani, fa in khiftum alla yuqima hududallah. Amma idan an kai matakin da kun ji tsoron cewa da mata da mijin nan ba za su iya tsayar da dokokin Allah ba a cikin aurensu, to fala junaha alaihima, ba laihi akan matar da mijin, fi maftadat bihi, a cikin abin da matar ta nema na tafanshi kanta. Sai Allah ya ce tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki da Allah, fala ta'taduha, kada ku tsallaka su. Sannan kun san yanayin rabuwar aure a musulunci za mu iya kasa shi gida uku. Kashi na farko, akwai ababen da idan namiji yana yin su, ita shari'a da kanta take ƙwace mace daga namijin. Kamar ba ma sai ta nema ba, asuli ya dace ma a ƙwace ta gare shi. Kamar me? Kamar ya zamanto namiji yana da gibi a wajen tsayar da rukunnan addini. Namiji ne yana da mata sai ya ridda, to nan shari'a za ta ce a ƙwace matar gare shi. Ko namiji ne yana da mata sai ya bar sallah, to shari'a za ta ce a ƙwace matar gare shi. Saboda me? Yanzu shine abin da ya barar da aurenta, ya barar da auren shi. Wannan hali na farko kenan, akwai irin waɗannan ababe. Abu na biyu, akwai lokacin da shi mijin shi ne ke ganin ta kama ya yi saki sai ya saki. Ya ga cewa matan nan dai abin da yake nema a gurinta ya kasa samuwa, zaman lahiya ya kasa samuwa, tana da tawaya a babin kaza da kaza da kaza, bai samun haƙoƙin shi da sauransu. To wannan sai ya zamanto me, an ba shi dama ya saki. To ɓangare na uku shine neman rabuwa ta ɓangaren ita matar. Shine a wayi gari namijin yana tsaye da duk haƙoƙinta, yana ciyar da ita, yana shayar da ita, yana addinin shi yadda ya kamata, amma kawai sai ta ce ta tsane shi, ba ta son shi yau, ba ta son shi gobe, ta gama da shi. Daman ga sun ce wai so kamar tsuntsu yake, wata ya sauka kan wani icce, wata ya daga. To tsuntsun ya daga ta yadda tana ganin in ta ci gaba da rayuwa da shi za ta zalunce shi, ba ta iya cika mishi haƙoƙin shi. To a irin wannan ne mace ke fansar kanta daga auren shi. Amma kaga misali idan shi ne bai ciyarwa ko bai shayarwa, to kaga nan ba khul'i za a yi ba, fasku ne za a yi, warware auren ne za a yi. Ma'ana abin da nake nufi ba ita ce za ta fanshi kanta ba, raba auren ne za a yi. Za a zo gaban alƙali ya ce kai matarka ta ka korafi kanka baka ciyar da ita, haka bincika da gaske ne, eh, sai a ce to shikenan an baka wata ɗaya misali, je ka ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarta, kuɗin huta, kuɗin ruwa, kuɗin haya, abinci, abin sha. Alƙali zai ba shi dama ta ya gyara, sai aka ga ya ƙi gyara. To a yanzu nan ba ce mata za a yi tun da bai ci da ke ba mai damar sadakin shi, in an mata haka an zalunce ta. A'a, raba ta da shi ne za a yi, saboda shi ya barar da auren, laihin daga gare shi ne ba daga gare ta ba. To.
To duk inda laihi namiji ne kuma ta kama a rabu, raba auren kawai ake, ba amsa komai gare ta. Wannan idan alƙalai ba su fahimce shi ba, za ga sun yi kuskure wani lokaci. Sai mata zo ce ba ci ba shayarwa, kuma an bincika haka ne, sai ya ce shi ba zai yi saki ba, kuma ya ƙi ciyarwa. Sai a ce to shikenan, tun da ke ya kasa riƙe, to fanshi kanki. Kaga wannan kuskure ne. A asali raba auren ne za a ce to shikenan, tun da daman shari'a ita ta ɗora ma ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka kula da haƙoƙinta, baka ga yi, amma nasiha ka ƙi karɓa, an baka dama ka gyara baka gyara ba, to an tsinke igiyar auren, ka sani inda kai, ita ma ta je ta nemi wani namiji. Yana ba kun fahimci wannan. Amma yaushe ake zancen ta biya kuɗi ko ta fanshi kanta? Shine in mijin yana tsaye da haƙoƙi na addini, yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, yana duk abubuwan da ya kamata yi, sannan kuma haƙoƙinta yana bata, yana ciyar da ita, yana shayar da ita, yana bata haƙƙin saduwa duk sauransu, komai ta ɓangaren shi lafiya lau, amma ita ce ke da matsala a wurin shi. Ta ga cewa yanzu ba ta iya zama da shi, saboda me? Kawai yanzu ta daina son shi. To tun da yanzu ita ce ke da laihi, to ba za ta tahi ba kuma shi a raba shi da mata kuma a bar shi haka. A sai a ce to yanzu za ki fanshi kanki. To ya ka zo wajen fansar kan nan, nan malamai suna tattaunawa, shin abin da za ta bayarwa na fansa, abin da ta karɓa shine za ta maida, koko tana iya ba da ƙasa ga haka idan ya yadda, koko tana iya ƙara ma sama da haka? Misali ta zo ta ce to wane gaskiya ba ka da wani laihi addini, ba ka da laihi a ɗabi'u, kuma wallahi kana kula da ni, amma kawai na tsane ka. Haka aka yi, eh yanzu mi kike so? Kawai ina son ka sallame ni. Ce a ai ba za a yi haka ba, ba za a haɗa min cuta biyu ba, a kashe min aure kuma a bar ni haka. Ta ce to zan maida ma sadakinka, nawa na kawo? Ci shika 500. Sai ce a shi yanzu bai karɓan shika 500, saboda ya shi ma yana wahala, shekaru yayi yana gina gidan nan, wato yana nufin gina gida rayuwar. Miliyan 1 ta yi ma? Ce ba ta yi min ba, sai miliyan 3, in kina iya ki, in baki kawai ki sanin inda kika yi. Ta ce na yadda ga miliyan 3, sai ya karɓa. Jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan ya halatta. Kenan mafi yawan malamai sun yadda da cewa in aka zo rabuwar auren, in matsalar daga ita matar ce za ta fanshi kanta, to tattauna ne za a yi a ittifaki. Sai ta ce nawa ka kawo? 500. To gaskiya ni ba da 500, amma 200 gare ni. Ce to shikenan, tunda mun aihu da ke kuma ni ma na ci unhwaninki, yanzu tsuntsun soyayyar ya daga, ba zan manta alherin da kika yi min ba, ba da 200 din. In aka yi wannan ya halatta, kaga ya rage mata kenan. In kuma ce a'a ni dai ba za ki ƙara min komai ba, ban son dalar ki, kuma ba za ki rage komai ba, abinda na kai shi za a mayar. Sai suka yi ittifaki kan wannan, sai ta maida mai. In kuma sun yi ittifaki kan cewa ta ƙara, to shi ma baya da laifi. Wani lokaci za a ga akwai masu ganin cewa yaya za a ce mace ta zauna da namiji shekaru 10 ko 20 ko 15, radda ta zo rabuwa da shi kuma a ce sai ta biya kuɗin aure. Wani sai ya ce ai tun da ta aihu da yawa kuma ya unhwana da ita, ai bai kamata a ce ta biya wani abu ba. A wannan alisahinka wanda yake gajere kenan. Ita shari'a duk abin da kaga ta tsara, akwai abubuwan da shari'a ta hango wanda kai ba za ka hango su ba wani lokaci. Idan aka ce kawai in mace ta ji ba ta son namiji kawai a raba auren shi kenan, to wata za ta iya mai da wannan commerce, sai ta zo ta aure ka, sai ta ci sadakin ka, bayan shekara sai ta ce wallahi ba ni son ka. Ka ce to shikenan, tunda ba ta so an raba shikenan, je ka kai, shikenan ta da kuɗin ka. Kaga waɗansu za su iya ɗaukar wannan wani salo na me, na yaudara. Sannan na biyu, duk unhwanuwar da kai da ita, ita ma ta unhwana da kai ta kowane ɓangare. Yadda aka ce ta ayyu, kaga 'ya'yan ai ba naka ba ne kai kadai, 'ya'yanku ne tare. An fahimci wannan kenan? Yadda ka unhwana da ita, ita ma ta unhwana da kai. In ma ta ɓangaren moriyar jikinta ne, ka mori jikinta, ita ma ta mori naka. Saboda duk lokacin da ta nemi biyan buƙata, ta kan zo ka biya buƙatar ta kai ma. Sannan kuma ai ka ci yadda ita, ka sha yadda ita, ka mata duk wata ɗawainiya a rayuwa. To kenan kai ma bai kamata a manta wannan ba. Sannan wannan sadaki asuli ai shine ya halatta mu'amalar auren tsakaninku.
Kenan yanzu tunda tana so ta dakatar da mu'amalar, wannan abun da ya halatta mu'amalar shi za ta dawowa da shi. Yana fatan kun gane wannan da kyau. Da haka sai malai ce an ibn Mas'ud, an ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna imra'ata Thabit ibn Qais, cewar matar Thabitu dan Qais, wadda ita ce ake kira Jamila, Jamila yar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. An fahimta? Ita ce atatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wurin annabi alaihi salatu wassalam, fa qalat, tace ya rasulullah, tace ya manzo Allah, Thabit ibn Qais, tace mijina Thabit dan Qais, ma a'ibu alaihi fi khuluqin wala din, ni ban aibata shi a ɗabi'a ko addini. Kun ga ta tabbatar da komai lahiya lau yake daga ɓangaren shi. A addini akwai ibada, akwai azumi, akwai hajji, akwai zakka, akwai aqida, akwai tauhidi, komai lahiya lau ne, ba fasikanci, ba wani biyan mata da yake yi, ba wani shaye-shaye da yake ko sauransu, ba sata, ba sauransu. Haka ɗabi'un shi lahiya lau, yana kyautata mu'amala da matar shi, yana kyautata mu'amala da makwabta da sauransu. Wannan sahabin har annabi alaihi salatu wassalam sai da ya yabe shi, ya ce ni'mar rajul Thabit ibn Qais, ma dalla da mutumin kirki Thabit dan Qais. Kaga ita da kanta ta ba da wannan shaidun, kuma annabi alaihi salatu wassalam kamin ta ya ba da wannan shaidu, kuma annabi ya ga cewa ma dan aljanna ne, yana daga cikin almubashshiru bil janna, cikin mutanen da annabi ya musu albishiri da shiga aljanna kamin su rasu. Sai ta ce walakinni akrahul kufra fil islam, sai dai ni fa ina kyamar kahirci a cikin musulunci. A wata riwayar illa anni akhaful kufra, ta ce ina ji ma kaina tsoron kahirci. Tsoron kahirci a nan malamai fassara biyu suke mai. Wadanda suka ce abin da take nuyi tana tsoron tunda tana tsanar shi, in an raba ta da shi to ta ƙirƙiro ridda wadda in ta yi ridda dole auren ya mutu. To kaga gini kan wannan ma'anar zan nuna maka cewa mace in ta tsani mutum komai tana iya yi, har ridda tana iya yi. Ta ce ba dai an kirba ni da kai ba, ai in na yi ridda dole auren ya mutu. Sai ce to ta yi ridda. Ka kyakanka da ƙiyayyar mace, mace in ta tsani mutum ta tsane shi, in kuma ta soka to ta so kuma. Kamar wannan yana daga cikin abin ban mamaki a ɗabi'ar mata, in mace ta soka to ido ruhewa suke, ba ta ganin kowa sai kai, ko muninka ko talaucinka ko tsiyarka. Shi yasa da ake cewa so yana makabtar da mutum. Wani marubuci yake cewa, ya ce asali ba haka ba ne, ya ce shi so yana sa masoyi ya hango wani abu ne mai kyau wanda aga wanda yake so wanda ba mai ganin shi sai shi. Kamar yanzu za a yi samun ɗan inda yana da aibuka, ku aibin kuke gani, yana da aibi kaza da aibi kaza da aibi kaza, amma ita mai son shi tana hangen wani alheri gare wanda ku ba kwa ganin shi. Ya ce asali haka ne ake samu. To mace tana da wannan ɗabi'a, mace tana da sadaukarwa a soyayya, in ta so za ta sadaukar da kanta, kuma za ta iya rabuwa da kowa a kanka. Ba ka ganin mace ke hada da iyayenta saboda samari, ba wai miji ba, samari wanda bai ma aure ta ba ta kwana, sai ta kulle kiyayya da babanta a kan shi, har ma kai tana ce ita ta fahimci a gidan nan ma ba a son ta saboda wa wani bare da ya zo yana son ta. To wannan ita ce fassara ta farko da malamai suka yi, cewa tana nuhin tana ji ma kanta tsoron in an ƙi raba so za ta iya ridda, tana ji ma kanta tsoron ta yi ridda kai. Wani su malamai suka ce al-kufru tunda ya zo a nan ta ce al-kufur fil islam, kafirci a cikin musulunci, ba tana nuhin ridda ba ne, wato tana tsoron ta mai butulci, tunda kalmar butulci ana kiranta da alkufuru. Ai annabi ya ga alaihi salatu wasalam lokacin da yake cewa ya ga mafi yawan yan huta mata ne, sai wata mace ta ce meye dalilin? Sai ya ga ababe guda biyu, ya ce na ɗaya takfurnal ashir, kaga alkufur kenan, kuna butulce ma mazanku. To tana tsoron butulci a zamantakewa, saboda me? In mace ba ta son ka ko in kai ne ba ka son ta, kuna rayuwar aure zai yi wahala ka ba da haƙoƙin da suke a kanka. Kaga zai yi wahala a ce tana kula da shi yadda ya kamata, ta cike mai haƙoƙin shi. Zai yi wahala a ce ko ɓangaren saduwa tana iya biyan haƙoƙin shi yadda ya kamata. To ta san da kuma in ta mai wannan butulcin zai iya kai ta huta.
Saboda butulce ma miji yakan kai mutum a wuta. To shine sai take gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam wannan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata: ataruddina alaihi hadiqatahu? Ya baki sadaki na gona, wata gonar dabino ya bata, za ki iya mayar da wannan gonar ta dabino a gare shi? Faƙalat, ta ce na'am, ta ce eh. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: iqbalil hadiqata, ya ce masabitu, to kai yanzu ka karɓi gonarka, wa talliqaha tatliqatan, ka sake ta saki guda ɗaya. Wa talliqaha tatliqatan, ka sake ta saki guda ɗaya. Wannan lafazin da ya zo na cewa Annabi ya mai umarni ya yi saki alaihi salatu wassalam, da sauran waɗansu dalilai da suka zo wanda ke nuna cewa ai shi alhulu ba saki ba ne. Wannan malaman musulunci na saɓani a kan shi. Wai shin in mace ta fanshi kanta za a ɗauke shi saki ne ko rabuwa ce wadda ba saki ba? Kun san muna da abu biyu, muna da at-talaq, saki. Idan aka ce saki, asali igiya uku ne tsakaninka da matarka. In kai saki ɗaya, ɗaya ta tsinke. In kai na biyu, ta biyu ta tsinke. In kai ta uku, ta tsinke gaba ɗaya kenan. To wannan sai a ce at-talaqu. Amma muna da abin da ake kira al-fashu. Shi al-fashu raba aure ake amma babu saki. An fahimci wannan? To kaga idan muka ce al-khul'u, mace in ta fanshi kanta, in muka ce saki ne, ma'anar wannan shine idan bai taba sakinta ba sai aka yi wannan hul'in, ha, sai aka yi wannan hul'in kenan, an yi saki na farko kenan. In can baya akwai biyu, yanzu an yi na uku kenan. In an yi na uku babu me, babu zance aure sake dawowa tsakanin su, sai in ta auri wani namiji ta cika sharuɗin da muka karanta a baya, sannan iya dawowa da auren. An fahimci wannan? In kuma muka ce a'a, ba saki ba ne, rabon aure ne. In ya yi mata saki biyu a baya sai daga baya ta yi hul'i, to kaga har yanzu akwai sauran igiya guda, don raba auren ne aka yi, ba saki ba ne. Daga cikin abun da zai nuna muku cewa nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya sake ta saki ɗaya, abin da ake nufi rabuwa da ita ba wancan saki ba, za ya zo cewa Annabi ya ce ta jinin ai al'ada guda za ta yi. Kaga inda irin wancan sakin ne da aka saki aka sani, da jini uku za ta yi. An fahimci wannan? Za mu karanta lafazin a yanzu wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za ta yi idda ne da jini guda. To kaga jini guda iddar shi ya sha bamban da wancan saki da aka saba, wanda shi kuma jini uku ake yi. Shi yasa ya ce rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi, amma wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya da Bukhari ya rawaito, wa amarahu bi talaqiha, Annabi mai umarnin cewa ya rabu da ita, wato rabuwa ta auren ya warware, ba rabuwa ta irin wancan sakin ba. Wani Abi Dawud da Tirmidhi, Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi, wa hassanahu, Tirmidhi ya ce hadisin kuma kyaukyawa ne. Anna imra'ata Thabit ibn Qais, cewa ita matar Thabitu dan Qais, ikhtala'at minhu, ta fanshi kanta da gare shi. Faja'ala an-nabiyyu iddataha haidatan, sai Annabi ya ce za ta yi idda ne alaihi salatu wassalam haidatan, da ainihin jini guda. Da haka idan mace ta fanshi kanta daga namiji, da ta yi jini guda shikenan ta gama idda. Sabanin inda wancan saki ne da aka sani wanda ake yin ɗaya, biyu, uku ɗin nan, kaga shi dole sai ta yi jini nawa? Sai ta yi jini uku. Wannan ke nuna maka cewa wannan rabuwar ba ɗaya take da rabuwa ta irin wancan sakin ba. Sannan abu na biyu da ke nuna maka akwai bambanci tsakanin rabuwa ta hul'i da rabuwa ta irin wancan sakin, in mutum kai saki wanda aka sani a aure ɗaya, biyu, uku ɗin nan, in dai ba saki na uku ba ne, kana da 'yancin kome, kuma da ka ce ka maida ta, magana ta ƙare. An fahimta? Kuma wani bai iya hana ka kome. Amma in fansar kanta ta yi, babu kome. Ba a cewa bayan ta fanshi kanta kamin ta jini guda ka ce ka maida ta, bai yiwuwa, dan ba saki ba ne irin wancan. Inda ko saki ne irin wancan, da ka ce ka dawo da ita, ta dawo, shi kenan. Sannan abu na uku da ke nuna bambanci tsakanin hul'i da wancan saki, A hul'i, duk lokacin da aka wayi gari macen ta yi nadama, kuka sake fahimtar juna daga baya, to dole sabon aure za a ɗaurawa. Saɓanin in wancan saki ne na ɗaya, biyu, uku ɗin nan, shi kaga in ba sakin ya kai uku ba ne, in dai mace bata gama idda ba, dawowa da ita kawai za ka yi, ba zancen sabon aure za a yi ba, tunda ba saki ne na uku kun bata gama idda ba. Amma shi a hul'i dole sai da sabon ɗaura aure, saboda an warware auren ne, kenan ba iya dawowa a ci gaba da rayuwar sai an sake jaddada sabon ɗaura auren. Wani zai ce, to ita wannan matar wai me yasa ta tsani mutumin nan? To wannan ita ce riwayar da malam zai kamo na yanzu. Wa fi riwayati Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, ya zo a riwayar da Amr dan Shu'aib ya rawaito daga baban shi daga kakan shi, inda Ibn Majah, wanda ta zo a Sunan Ibn Majah, anna Thabit ibn Qais, cewa Thabit ibn Qais kana da miman, mutum ne wanda an ɗara shi kyau, irin wanda ake cewa mummuna, cewa na baya da kyau ɗin nan. To kaga wai ita rashin kyawun shi ne ya sha mata kai. In ka ɗauka ta ɓangaren addini, ita da kanta ce yana da addini, ta yadda yana da ɗabi'u, kuma annabi ma ya yabe shi addini alaihi salatu wassalam da kuma ɗabi'u, kuma a ƙabilar shi ma babban mutum ne, dan shi ne porte-parole ɗin ƙabilar shi. In wani abu ya taso a ƙabila ana so a yi jawabi, shi ne mai jawabi a cikin ƙabilar, babban mutum ne, ana girmama shi. Amma ita kawai ta ce wane ɗin nan baya da kyau sosai, ga maza nan kyawawa, mi zan yi da irin wannan? Kuma a haka wata gan shi da farko ta ce tana son shi, amma daga baya kuma wannan ya zamanto matsala. Shi yasa yadda wani lokaci zaka ga waɗansu daga cikin maza abinda suke kallo tsarin halittar mace gurin aure shi kadai suke kallo, to akwai matan da su ma suna kallon kyawun nan. Kaji tana baka siffofin wani namiji wanda son kowa kin wanda ya rasa, amma kuma ta babu ruwanta. In kana so ka yi kwaɗo muni, in dai kana da kuɗi, a to lahiya lau. Wani daga cikin malamai yake cewa mafi muni daga cikin maza, mafi kaskanci da sharri daga cikin maza shine wanda a cikin mata ba abin da yake kallo sai kyau kawai. Haka mafi muni da kaskanci daga cikin mata shine wanda ba abin da take kallo ga namiji sai kuɗi. Saboda duk wanda da wannan tunanin kake zaɓen abokin rayuwa, to kana da matsala babba. In mace ce kuɗi take, in kana kallon kuɗi, duk da baka da kuɗin to za ku rabu, saboda daman ita su take kallo. Kai kuma in tsarin halittar ne ya sa kawai shi kake so, to da ta samu tawaya a halittar to sai ka kai watsi da ita, ko in ka ga wanda ta hita abin da kake so za ka manta da ita. Shi yasa mace in kina da hankali da wayo, kada namiji ya zo ya ruɗe ki, ya zo ya ga ya ce ai wallahi na ga kina da kyau ne kaza ka, to wannan ba mutum aure ba ne. In dai kin fahimci kawai kyau din ne ya jawo shi, to akwai matsala. Saboda duk da ya ga wadda ta hiki kyau, kuma za a samu wai, to zai iya manta da ke. Ko abin nan da ya gani gare ki da ya birge shi, duk da kika rasa shi, to shi kenan ke ma kin rasa shi kenan. Misali huska ce ta birge shi, sai Allah ya jarrabe ki ka ƙone a huska, to kaga ba zai iya ci gaba da rayuwa da ke, dan daman shi huska ya gani kuma babu ta yanzu. An fahimta? Da haka bai kamata mace ta rudu ta ga namiji ya zo yana ta yabonta, ai na ga kina da kaza ki, a wannan kyau naki, ai ko hurul ain. In dai wannan shine hujjar da yasa ya nemi auren ki, to akwai matsala. Amma ya haɗa waɗansu ababe tare da kyau ɗin, wannan ba matsala ba. Ya ga addininki ko ya ga ɗabi'unki da tarbiyyarki da halayyanki, sannan ya ga kyau ɗin tare, to wannan ba matsala ba. Dan ba a cewa in za ka auren mace kun ba ka kallon kyawunta. A shi Imam Ahmad cewa ma kyau ake fara kallo kamin ka tambayi addini ko tarbiyya. Ya ce za ka fara ganin ta maka ta kwana, yawwa, in an ce ta yi, eh, sai ka ce to tana da addini, tana da tarbiyya, sai aka ce ba ta, sai ka ce to ba ka so. Kaga yanzu ka guji mai kyau saboda addini da tarbiyya. Amma sai ka zo ka tambaya tana da addini, eh, tana da tarbiyya, eh, sai aka gwada mai sai ka ga mummuna ce, sai ka gudu. Kaga yanzu ka yi gudun mai addini kenan. Shi ne fiqhun nasu Imamu Ahmad. An fahimta? Yawwa. Da haka kar ka ɗauka cewa wai imani ne a ce wai wani saboda tsananin imani shi duk matan da yake aure munana ne. Baya daga cikin imani. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Idan za ka auri mace, ka je ka ganta, ka ga abin da zai iya jan ka zuwa ga aurenta. Ki gana lura da wannan. Kuma in ka karanta tarihi ai zaka ga cewa Annabi alaihi salatu wassalam, in kana karanta tarihin ma zaka ji ana yabon su da kyau. Ba mun yi magana kan Juwairiya ba, wadda bayan an ci danginta da yaƙi an kamo ta da ita da 'yan uwanta a matsayin ribar yaƙi wanda take a hannun shi, sai ya yi mata mukataba. Shine yarjejeniya da ake in kana so ka yantar da bawa, ka ce ya biya kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ka yantar da shi. Tana neman ya za ta biya wannan kuɗi ta samu yanci, sai aka ba ta shawara, ka ce ki je wurin Annabi alaihi salatu wassalam, zai biya miki wannan kuɗin. Aisha ta ce tana nan kawai sai ga Juwairiya ta shigo gida, ta ce ina ganin ta sai na tsane ta. Ce saboda mace ce Allah ya mata kyau, da wahala namiji ya ganta bai so ta ba. Shikenan sai ta ce za su gani Annabi alaihi salatu wassalam. Sai daga Annabi alaihi salatu wassalam ta ce eh, ga matsalar ta kawo ni, ina neman taimako, ina so ka taimaka mini in biya kuɗin mukataba na in samu yanci. Ya ce ba ki so in miki wanda yi wannan? Ta ce ya Rasulallah, bi kake ni? Ya ce in biya miki kuma in aure ki. Aisha ta ce asha, abinda nake gudun ya faru. To kaga dan kaga malam ya zo neman aure ya ce sai mai kyau, wallahi kar ka ga laifin shi. Eh, ka sa suke ɗaukar, ban san me yasa ba mutane suna kallon ustazai da ɗalibai da malamai, wani ma da an ga wata masaka sai a ce wannan sai malamai, wai suke da imanin suke a ni dai ban da irin wannan imanin gaskiya. A kar ka kame yarka masaka malam. Ha? A ba mu yarda. Yarka masaka wanda kai da kanka ka kasa riƙe ta, sai ka ce kawai shi liman saboda shi ne, sai mutum ya ta koro ma ayoyi inna Allah ma sabirina, kai ma ka yi hakurin ban ka riƙe ta. To haka in za ka karanta tarihin irin su Hafsa, irin su Aisha, duk ba za ka ji an yabe su da muni ba. Eh, duk ba za ka ji an yabe su da muni ba. Sai dai kyawo na ɗabi'u da addini ya fi kyawun jiki shi kuma. Dan wani lokaci Allah baya haɗa mutum dukkan ababe gaba ɗaya. Ka samu mace da kyau da ilimi da addini da tarbiyya da komai, ba duk mace ke samu, ɗaiɗai ku ne. Da haka in ta rasa waɗansu ababe a ɓangaren halitta, to addinin da gare ta da tarbiyya sai su cike. An fahimta? In kuma a addini ɗin tana da addini, tana da ɗabi'u, amma a ilimin dai sai haƙuri, amma kuma nan tana da kyau, to sai kyawun ya cike wancan. Haka Allah yake yi ma mutane, sai ya rarraba muku baiwa, bai tattaro ababen duniya gaba ɗaya na ni'imomi da na alherin addini da rayuwa duk gaba ɗaya kai kaɗai ya baka. Zai yi wahala ka samu irin wannan. Sai ta ce wa anna mar'atahu, ya ce wa anna mar'atahu qalat, kuma matar Sabitu ta ce laula makhafatullah, ta ce wallahi in ba dan tsoron Allah ba, idza dakhala alayya, in Sabitu ya shigo wurina, la basaqtu fi waji, da zan yi mai tohi a huska. Kaga wannan ne ƙarshen tsana kenan. Ya kai da tana kallon mijinta in ya zo kamar ta toha mishi yawu. To amma kaga me ke hana ta yin wannan? Imani da tsoron Allah. Kaga shine unhwanin ka auri mace mai imani da tsoron Allah ne. Ko da kun samu matsala da ita, to imaninta da tsoron Allahnta zai hana ta ta ci mutuncinka. Amma in ka zo ka ɗauko wadda ba ta da tsoron Allah, to duk abin da shaidan ya haska mata ƙwaƙwalwa, to kawai shi za ta yi maka. Kai za ka iya samun matar da za ta iya bugun mijinta, za ka iya samun wadda za ta iya zagin mijinta zagi na uwa da uba, za ta iya ma walaƙaici, za ta iya cin mutuncin gaban mutane. Saboda me? Akwai qillatu dini, karamcin addini tare da ita. Amma kaga wannan addinin sai ya sa ba ta iya cin mutuncin shi. Wali Ahmad min hadisi Abi Sahal Ibn Abi Hasma, Imam Ahmad ya rawaito a hadisin Sahal Ibn Abi Hasma ya ce wa kana zalika awwala khul'in fil Islam, sai ya zamanto rabuwarta shine wannan fansar kan da ta yi shine na farko da aka fara samu a tarihin musulunci, na a ce mace ta fanshi kanta daga auren mijinta. Ina ganin duk mun karance hadisai ko? Yawwa, to kuma lokaci yayi, insha Allah sai mu kwana anan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.